Ya ce kai da a zaɓi ɗan Izala gara a zaɓi Kirista. Bai faɗa ba? Ya taɓa janye wannan magana? Oh, mu ne da mu zo mu bashi haƙuri. Wallahi bai isa ba, bai kai ba. In ka sa mun bindiga a wuya na, wallahi sai dai tsine masa albarka, ba dai bashi haƙuri ba. Farin tuna muku, ya zagi uban Sheikh Ismail Idris, ya zagi mahaifiyarsa a nan tashan Babiyo, ya zagi uban Abubakar Gumi, ya zagi mahaifiyar Abubakar Gumi, ya zagi uban Bawa Mai Shinkafa, ya zagi uban Usman Taliyawa. Wannan sunan su yake ambata. Hatta waɗannan da suke zage-zage shi ya koya musu.
Wallahi ban taɓa tunanin 'yan Izala za su ji zafin wannan maganar da Shehu Ɗahiru ya faɗa ba. Ni ban taɓa tunani ba. Ni dai a tunanina gani nake kamar ba za su ji komai ba. Dalili na shine ka ce min mushriki, ɗan bidi'a, arne. To dan Allah so kake in fito ina cewa Allah ya ma albarka, a bi ka, kai mutumin kirki? Dan Allah abin da ya kamata in faɗa. A in dai kana da adalci, tunda ni mushriki ne, ɗan bidi'a ne, arne ne, kar a bi ni sallah. To dan na ce idan da a zaɓe ka gwanda a zaɓi Kirista, to me laifi a ciki? Me laifi? Ni fa dama arne ne a wajenka, ba wani musulmi ba ne. Kai a wajenka inda zaka samu dama ma zaka iya kashe ni. Tun duk wanda zaka ce zaka kafirta shi, to zaka iya kashe shi, jinin shi halatta a wajenka. Eh, duk wanda zaka ce mai kafiri, to jinin shi halatta. Amma wai abun mamaki, wai dan Shehu Ɗahiru ya faɗi wannan magana tun da suke maimaita ta, shine yanzu yake magana wai Shehu Ɗahiru ya zazzagi mutane. Sun jima suna magana akan wannan abu, sun jima sosai sosai, ba sa jin daɗi. Shehu Ɗahiru ya ce da a zaɓi ɗan Izala gwanda a zaɓi Kirista. Ka ce min mushriki, ka ce min ɗan bidi'a, arne, baka yadda da sallah na ba, baka yadda da komai na ba, kuma wadan na ce ah, to so kake fito in ta yaba ka? In ta yaba ka kake so fi sabilillahi? Ai baka yi adalci ba kai ma in ka ce baka ji daɗin maganan nan ba. Gaskiyar magana kenan. Bari in baku wani hikaya ƙarami da ya faru a nan Gombe. Akwai wani gari ana ce masa Dukul, a ta wajen Bajoga, Bajoga nan yake, hanyar wanda Funa Kayi, Funa Kayi a cikin Gombe. Duk wanda yake nema zai iya zuwa ya bincika. Akwai wani wanda ake ce mai Zakiru Sajo, muna tare da shi. So lokacin da Izala ta fito, to 'yan gidan sun karɓi Izala sosai sosai, sun karɓi Izala sosai. So sai da ya zama ma kusan garin duka, da yake ƙauye ne, duka ma sun dawo 'yan Izala. Kun san abin al'ajabi? Shi baban Zakirun, shi Zakirun da na gaya muku, baban shi, to shi baban shi ɗan ɗariƙa ne. Shi Zakirun lokacin yana ɗan yara, wallahi ba a bin sallan su baban Zakiru. Idan baban ɗan uwansu ne fa, idan Zakiru, baban Zakiru ya yi yanka ya bayar a kai gidan ƴan uwansa, baffanun ƙannen shi da yayun shi, wallahi a gabansa ko a gaban yaran da aka kawo za a tona rami a binne, saboda abincin mushriki ne, ai mushriki ne yanka. Sallama ba a ɗaga mishi, ba a bin sa sallama ba. Haka sai da ya sha wahala, haka shekaru ba a kula shi. Lokacin da Izala ta fito, ba irin kafirta 'yan ɗariƙa da ba a yi ba, ba irin cin musu mutunci ba a yi ba, bidi'a, mushrikai, kafirai. Dan Allah so kuke mu dinga yaba ku? Dan Allah kun yi adalci, mu kenan sai mu dinga yaba ku? Dan Allah mu dinga yaba ku, wannan mu mun yi wa kanmu adalci? Yanzu idan ya zama muna ma yaba ku, dan Allah ba za ku ɗauki mu mahaukata ba? Mu mutane ne irin ku, muna da rai, muna da zuciya, muna da jiki, muna da 'ya'ya, muna da ƙanne. Mu mushrikai ne kuke ce mana, 'yan bidi'a, kafirai, kuma sai mu fito muna yaba ku. Wai har dan Shehu Ɗahiru ya ce da a zaɓi ɗan Izala gwara a zaɓi Kirista. Wai har ɗan Izala ne ke da bakin magana. Kai da ka ce min arne, mushriki, kafiri, to me a ciki don na ce kar a zaɓe ka? Baka bayar da musulunci nawa ba. Kuma abin da Shehu Ɗahiru yake magana shine, yanzu misali idan ɗan Izala ya hau mulki, in dai ya zama ɗan Izala ne mai aƙidan a cikin ransa, wallahi na farko zai iya hana duk ɗan ɗariƙa wazifa. Za a musguna masa, kaburukan shehunan nan duk za a rushe su, saboda a wajensa shirka ne, kafirci ne, bauta musu ake a iya tunaninsa kenan. So yanzu irin wannan so ake a haka, haka za a walaƙanci, haka za a muku, haka za a muku. So yanzu so kuke kun kafirta mu, mu mushrikai, meye duka ne, kuma sai mu fito muna cewa a zaɓe ka, a yaba ka, ana girmama ka, ana mutunta ka. Fi sabilillahi. Ai Matuƙar za ka zage ni, zan zage ka in ba zan iya haƙuri ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ba ka so in zagi malaminka, kar ka zagi malamina. Ba haka ake karantar da addini ba, ba haka annabi yayi ba. Annabi da ya zo samu kafirai ma wanda ba ma musulmai ba ma, kafirai ba ma a haka yi musu ba. In aka ce in ka lissafa yaƙuƙukan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma, kafirai ne suke so su hana annabi addini. To akan haka ne annabi da kyakkyawan mu'amala ya shiryar da mutane. Misali kai ka fito ka ce kai misali ka ce ka ga wani abu da bai daidai ba, kawai da ka zo ka fara cewa kafirai, mushrikai, arna, cin mutunci dai kala kala, ba wani wanda ba a yi ba. Wallahi da inda aka lissa farkon fitowar izala, a yanzu izala ta yi sauƙi, izala ta yi sanyi, ta yi sauƙi. Tun da yanzu a unguwarmu, a masallacinmu akwai izalan da suke bin musalla. A da zai yi mushriki kai arne kafiri ba amma yadda ha ba, subhanallah. Kuma sai in yabe ka in ce a kai mutumin kirki ne, ai bawan Allah ne, a bi ka. Haka kake so? Haka ake so? Yanzu waye bai sani ba? Yanzu Kabiru Gombe da irin tsine wa 'yan ɗariƙa bai ba. Ga sunan ba malamin da zaka kawo na izala guda ɗaya wanda baran kawo ma zage-zagen da yau Shehu Ɗahiru ba da sauran 'yan ɗariƙa da malaman 'yan ɗariƙa da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Idan an zo an zage wani malamin ka ce ai malamin wane, misali kamar Abdul Fatai da ya zagi su Albani su Jafar, ai su Albani ba sa raye, Jafar ba sa raye. Lokacin da su Albani suke zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim yana raye? Shehu Tijjani yana raye? Kuma lokacin sun san Shehu Ibrahim ba sa raye, Shehu Tijjani ba sa raye, haka suka ringa kafirta suna tsine musu, ba irin cin mutunci da bayi ba. Fi sabilillahi. Kuma wai a haka kai kana civilian, ina civilian, ka zazzage ni shikenan sai in yi shiru in ci gaba da kallon ka saboda gani wanda na a ba zai yi ba. Iyayenmu da sun yi haƙuri, sun haƙura, kuma sannan da 'yan uwa ba sa social media, amma yanzu sun fara yi. Solution ɗaya ne, ku daina zagin Shehu Tijjani, ku daina zagin Shehu Ibrahim, a daina zagin malamanku. Wannan shine maslaha. Idan zaka ce misali ɗariƙa suna shirka suna mai misali, sai ka yi karantarwanka, ka kawo hujjojinka a nitse, ka gaya wa 'yan uwanka su guji misali. Ni ma ina da abubuwan da nake gani kai shirme kake da su, wanda ni ma zan iya ba da hujjoji na akan ka. To amma ka fito ka kira sunan malami na, ka tsitsine mai, ka kafirta shi, ka kafirta mu, kuma sai in yaba ka saboda kai waye, kai awa. Kaga ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wannan shine adalci. Ba yanda za a yi yanda aka kafirta 'yan ɗariƙa, aka zazzage su, aka ci musu mutunci, sifiƙo ana yawo da su. Da akwai wanda na sani wallahi haya, gidan haya da ya zauna farkon fitowar izala, haka za a kunna wa'azi. Kuma ka san lokacin wa'azin izala, ko in ce zage-zagen izala ma da zafi suke, kafirtawa ne zalla. Haka wallahi ake sanadiyar wannan abin ya kaura daga gida. Kullum da safe makwabcin shi zai kunna, makwabcinka ba. A lokacin da izala ta fito ta haɗa faɗa da yara da iyayensu, ta raba zumunci, ta raba aure, ta raba abubuwa da yawa. Kuma duk da haka sauke sai mu je a yayin izala mutanen kirki ne, mu taya ku, saboda mu ba mu da hankali, ba mu san me muke yi ba. A an waye yanzu. Allah ya haɗa kan musulmai, wannan shine babban fatan mu. Amma fa ba zai yiwu ku ci gaba da ci mana mutunci ko muna kallon ku ba. A'a, ba zai yiwu ba. Yanda in kun taɓa mana mun ji zafi, mun san inda ake taɓa muku ji zafi. Wannan shine. Muna fata Allah ya haɗa kan musulmai baki ɗaya, Allah ya nuna mana ran da wannan saɓanin za a rasa shi. Shi kuma Dr. Jaki da yake ta wannan hauka haukan, ni na kasa ganewa wallahi. Yanzu dan Allah duk wanda zai zanna yana jin wannan mutumin, mutanen da suke zama a gabansa ma suna sauraron karatu, ai kasa akwai matsala. Akwai matsala. Akwai wanda ma yana ce min shi baya bayan Dr. Jaki, baya bayan sa kaza kaza kaza, baya goyon bayan sa. Amma da na yi magana kuma sai yayi comment. Da na yi magana sai yayi comment, ya nuna bai ji daɗi ba. A'a, baka goyon bayan sa, to dan na zage shi kenan aƙidanci ka sa a gaba. Ko da ka san baya abu mai kyau kenan, dan na taɓa shi kai ba za ka ji daɗi ba. Wannan ba daidai ba ne. Allah shiryar da mu.